Rashin so babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuciyarta sai suya da tafasa take yi mata. Wanke hannunta ta yi ta miƙe tsaye cikin sanyin jiki ta nufi ɗakinta. Naja'atu tana shiga ɗakinta ta watse ruwa a jikinta, ta fitowa ta sanya doguwar riganta ta kwanta ta na ɗan lokaci. Can ta tashi ta zaune ta duba agogo ta ga har azahar ta kusa. Miƙewa tsaye ta shiga bathroom ta ɗauro alwala, tana fitowa ta shimfiɗa sallaya ta ɗauko Alƙur'ani mai girma ta fara karantawa cikin zazzaƙar muryanta. Ta jima kaɗan aka kira sallar azahar, ta tashi ta yi ta kabbara sallar raka'a huɗu ta yi, sannan ta ja tasbaha tana gama ja ta fara kwaranyo addu'o'in neman sassauci a zuciyarta. Hawaye masu zafi sai shatata suke yi mata a saman kyakkyawar fuskanta. Wani irin ƙololon baƙin ciki da takaici sai taso mata suke yi a ƙirjinta. Ta jima zaune tana kai kukanta wurin Allah, sannan daga baya ta shafa addu'ar fuskarta tare da linke abin sallan ta adana wurin da take ajiyewa. Tana tsaye kafin ta zauna sai ga sallamar Saliha ta shigo cikin ɗakinta kai tsaye. Amsa sallamar ta yi ta juya ta kalli Saliha, fuskarta a sake kamar babu abin da yake damunta. Zaunawa Saliha ta yi a kushin ɗin da take cikin ɗakinta ta ce, "Naja'atu, na zo ne domin na yi wata muhimmiyar shawara da ke." Naja'atu ta mayar da hankalinta kacokan wurin Saliha ta ce, "Ina sauraron ki, aminiyata." Gwaron numfashi ta sauke tare da yin shiru na ɗan wani lokaci, can ta ce, "Kuɗi ne na zo da su 50,000, zan ara miki ki ja jari ki samu na tallafawa kanki da yaranki, saboda ga wanki ba zai baki kuɗi masu yawa ba, wannan zaki iya ɗaukar lalurar ku ba ke da yaranki." Naja'atu tace, "Kina ganin yin sana'a shine yafi dacewa a wurina?" "Tabbas shi yafi dacewa, saboda kin ga bai dace a ce a koda yaushe kina hanyar zuwa gidanku su Baffa suna baki ba. Ya kamata yayi ki tsayu saman ƙafafunki domin ganin kin inganta rayuwar ƴaƴanki da kanki." Idanunta ne ya ciko da hawaye, tausayin kanta da farin cikin lokaci guda. Naja'atu ta dubi Saliha tace, "Na gode sosai da fitar da ni da kika yi daga cikin wannan ƙangin rayuwa. Banda abin da zan iya saka miki da shi sai dai in miki addu'ar gamawa da duniya lafiya da aminiyata." Saliha ta girgiza kanta cikin tausayinta tace, "Ki daina yi min godiya, Naja'atu, mun riga da mun zama ɗaya, ƙawayen juna, kuma duk abin da na yi miki na yi miki ne saboda Allah da ƙaunar da ke tsakaninmu, saboda don haka ki yi tunanin irin sana'ar da ya kamata ki yi." Miƙa mata kuɗin ta yi. Naja'atu ta amsa cikin sanyin jiki tana kallon kuɗin masu yawa haka wai a cikin hannunta. Naja'atu tana amsar kuɗin ta saka a cikin ƙaramar jakarta da take ajiye ƴan kuɗaɗen da take samu idan ta yi wanki ko surfen hatsi ko kuma idan ta je gidansu ziyara yayanta Hamid ya bata. Kallon Saliha ta yi cikin murmushi ta fuskar ta sake ta ce, "Wani irin sana'a kike ganin ya dace in yi?" Saliha ta gyara zamanta ta ce, "Ki fara sai da kayan miya ya fi miki sauƙi." "Ba matsala, insha Allahu zan fara," in ji Naja'atu. Saliha ta miƙe tsaye ta ce, "Ni zan wuce gida. Allah Ubangiji ya sanya wa sana'ar taki albarka, Aminiya ta." "Amin," cewar Naja'atu. Ita ma Naja'atu ta miƙe tsaye domin ta raka ta har waje. Fitowa suka yi daga cikin bedroom ɗin suna tafiya suna hira cikin nutsuwa. Suna isowa tsakiyar filin gidan suka iske Hasina zaune tana dafa shinkafa da miya. Tumatiri ta ji naman rago a cikinsa, ƙamshin girkin duk ya gauraye ciki da wajen gidan. Suna isowa wurin Hasina ta kau da kanta gefe ta yi kamar bata gansu ba, domin har a zuciyarta ta tsani ganin Saliha tana zuwa wurin Naja'atu. Babu yadda ta iya ne, amma ta yi alƙawari a zuciyarta wata rana sai ta shuka wa Halisa rashin mutunci. Tunanin da take yi sai ya katse saboda gaisawar da Saliha ta yi mata, ta ji an ce, "Sannunki da aiki, amarya." A daƙile ta amsa mata ganin ta ɓoye damuwarta da ɓacin ranta ta ce, "Yauwa, mu tafi, yauwa yauwa munafi." Tana saukawa Halisa magana mai zafi da juyar da kanta gefe kamar ba ita ce ta yi maganar ba. Kalmar munafi da ta kira Saliha da shi, abin ya bai matuƙar yi mata ciwo a zuciyarta, amma bata nuna mata komai a fuska ba. Murmushi kawai Saliha ta sakar mata, suka rankaya suka fice daga cikin gidan tsakiyar gidan. Haƙiƙa murmushin da Saliha ta yi wa Hasina ya matuƙar ɓata ta haushi da jin wani irin ɗaci a maƙoƙoron wani irin ɗaci da ƙololon baƙin ciki a zuciyarta. Muskutawa ta yi ta hasala da ƙudurta abubuwa da dama a cikin zuciyarta. Naja'atu na raka Saliha har bakin ƙofar gidansu, a nan ta ja ta tsaya.
Saliha ta ƙara jaddada mata akan ta yi ƙoƙarin wurin fara sana'a domin gujewa afkawa cikin tarkon wahala. Naja'atu ta nuna mata za ta fara sana'ar da yardar Allah, sai da ta ƙara yi mata nasiha akan haƙuri da kuma rungume ƙaddara a hannu bibbiyu. Sannan ta yi mata sallama ta wuce zuwa cikin gidanta da ke kusa da suke da juna. Naja'atu sai da ta ga wucewar wucewa ta sai da ta wuce sai da ta ga ta wuce cikin gidanta, sannan Naja'atu ta juya ta dawo cikin tsakiyar gida. Ko da ta iso wurin Hasina, ta iske har ta kammala dahuwar abincin da ta ɗiba wa mijinta a cikin kula, sannan kuwa ta zauna tana ci tana hango Naja'atu tafe ta gefenta. Sai na ga ta ɗebo miyan tumatirin ta sanya cikin wani ƙaramin kwando. Naja'atu tana isowa wurinta, Hasina ta miƙe tsaye tana watsa mata miya a jikinta. Jin abin da ya zuba a jikinta sai Naja'atu ta zabura da ƙarfi domin ta firgita sosai. Ta ce, "Hasina, me kike zuba min a jiki? Ba kya gani ne?" Hasina ta yi mata kallon banza ta ce, Kin makance da ba za ki iya ɗiban abin da ke gabanki ba? Ni fa ban ga giftawarki ba, shi yasa na yi nufin zubar da miyar, sai aka samu akasi ta sauka jikinki." Imani da mamaki ne suka sa Naja'atu kasa ɗaga ƙafafunta daga inda take tsaye. Tsurawa fuskar Hasina tayi tana kallo saboda wulaƙancin da ta yi mata ta yi matuƙar ƙona mata rai da sanya ɗaci da raɗaɗi a zuciyarta. Kallonta ta yi cikin ƙunar zuciya da tsanar wulaƙanci ta ce, "Baki ga giftawa ta ba ko kika ce?" Hasina ta muskuta tare da yi mata kallon sama da ƙasa ta ce, Ke ki wuce ki bani wuri, kin cika min kunne da surutun banza. An watsa miki miyar aiki an watsa miki miyar a jikinki, da sani na na watsa miki miyar, me zaki yi?" Naja'atu ta kalli jikinta da ya ɓaci da miya, rayuwarta ta ƙara ɓaci sosai, zuciyarta sai ƙuna take mata. Ɓacin rai ne ya kwance a fuskarta. Numfasawa ta yi ta sauke ta ce, "Kin kyauta Hasina, duk abin da kika yi ba laifinki ba ne ba, laifin wanda ya ajiye ki ne, wanda bai maida ni a bakin komai ba bayan banza jaka. Amma ina son ki sani duk abin da ya same ni ke ma wata rana zai iya samun ki. Na barki lafiya." Tana kaiwa ƙarshen magana ta yi ficewarta ta shiga cikin ɗakinta, ta bar Hasina tsaye tana hararar bayan Naja'atu kamar idanunta za su faɗo a ƙasa. Tsaki ta ja sannan ta ce, "Babu abin da zai same ni sai alherin Allah, mugun bakin ki ya tsari ɗanyen kaishi mai baƙar aniya." Rufe bakinta ke da wuya sai ga sallamar ya Bashir ya shigo, hannunsa riƙe da manyan biredi, manyan ledoji guda biyu. Tana ganin sa ta faɗaɗa farar murmushinta a fuskarta ta ce, "Darling, sannu da sannu, ya ɗalibai?" Murmushi ya Bashir ya sakar mata ya ce, "Alhamdulillahi." Hasina ta amshi ledojin da ke hannunsa, ta maƙale hannunta ɗaya a kafaɗar shi ta ce, "Mu shiga ciki ko akwai wanda zaka ba matarka?" Bashir ya kalle ta ya ce, "A'a, babu rabonta a ciki." Hasina ta yi murmushi da ke bayyana da haƙoranta. Jansa ta yi sai cikin ɗakinta tana dariyar farin ciki. Suna shiga ta cire masa tufafinsa ya faɗa cikin bathroom ya yi wanka. Bayan ya fito ya shafa mai a jikinsa. Sai lumshe idanu yake yana ƙara narke mata a jiki. Tana gama shafa masa mai ta ɗauko masa da jallabiya baƙa ya sanya. Jansa ta yi suka yi masauki a saman gado rungume da juna. Shafar fuskanta yake yi cikin so ya ce, "Hasi baby, wannan kwalliya taki ta yi kyau matuƙa." Hasina ta yi shame-shame a jikinsa tana shagwaɓa ta ce cikin sanyin murya, "Kai ma darling kana da kyau sosai. Har na kai ki kyau ne? Ka ma fi ni nesa ba kusa ba." "Da gaske? Allah kuwa?" Ta faɗa tana zumbura baki cikin tsangarta. Kissing yayi bakin nata, ya sa hannu ya dinga yawo da shi a sassan jikinta, ya dinga yawo da su a sassan jikinta. Ita kuma sai wani narkewa take yi tana lumshe idanunta, alamun dai abin yayi mata daɗi sosai. Ci gaba da shafarta yake a hankalinsa, har hankalinsa yana tashi. Babu abin da yake buƙatar, babu abin da yake yafi ɗaukar hankalinsa irin boob ɗinta da suke tsatsaye kamar za su faso daga cikin rigar.
Kallon ƙurilla yake yi wa ƙirjin nata, ya sa hannu ya shafa ya ce, "Ina mugun son waɗannan abubuwan, akwai su da ɗaukar hankali, baby na." Kallon ƙauna Hasina ta yi jefa shi ta jefe shi ce, "Darling, ai naka ne, kai da kake da iko ka yi abin da ka ga dama da su, babu mai hana ka saboda halalinka ne." Bashir ya ce, "Ina jin daɗi, na ji daɗi kenan tunda ina da ikon su. Kin san wani abu, baby na?" "Sai ka faɗa." "A duniya ban taɓa faɗawa a cikin tarkon ƙauna wata mace fiye da ke ba, saboda soyayyar da nake miki ba zai kai baki ba zai iya ƙirga adadinta ba. Banda abar so da ƙauna fiye da ke, Hasina. Ina matuƙar son ki a rayuwata, banda nufin cutar da ke ko cin amanar soyayya, a gaskiya soyayyar gaskiya nake miki." Kalamansa sun yi matuƙar yi mata daɗi sosai saboda tana hango abin da yake faɗa a cikin ƙwayar idanunsa gaskiya ne. Wani irin sanyi ya tsirge mata a cikin jiki, ta jinjina masa kai sai shawagi yake yi. Murmushi mai tsada ta yi masa ta ce, "Na ji daɗin kalamanka matuƙa a gare ni, mijina, sai dai kuma har Naja'atu ka fi sona a kanta, ko ba auren soyayya kuka yi ba." Bashir ya ƙara rungume ta a jikinsa ya ce, "Aurena da Naja'atu auren haɗi ne, babana da baffanta suka haɗa aurenmu, lokacin ba wani soyayya muka yi ba har aka yi aurenmu." Hasina ta ji daɗin waɗannan magana da ta sa har zuciyarta ta ɓoye farin cikin da ta yi, ta ce, "Auren haɗi fa kace kenan, babu soyayya mai ƙarfi a tsakaninku lokacin da aka yi muku aure?" "Tabbas haka ne, Kuna zaton zan yi miki ƙarya ne?" Girgiza kanta ta yi alamar a'a. "Ko dai kina kokwanton magana ta ne, baby na? Kin san ni mutum ne mai tsatstsauran ra'ayi akan abin da bana so, shi yasa kika ga bana kula da ita da ɗiyanta saboda bana son mahaifiyarsu. Hasina ta ce, "Ka dinga kula da yaranka da matarka, kada a zage ni a ce ni ce ke zuga ka kana wulaƙanta rayuwar iyalinka. Ki daina damuwa da maganar mutane saboda su mutane ba su mai da iya ba su, babu mai iyawa da su sai Allah. Duk yadda kake kafa kafa da tsiratar da mutuncinka, wata rana dole sai sun zage ka, domin ɗan adam da kika gani mutum ya ganin sa butulu ne." "Haka ne, gaskiya ne ya Bashir." Firarsu suke cikin nishaɗi da soyayyar juna. Bayan sun gama fira ya ɗauko leda da ya ɗaga leda ɗaya daga cikin waɗanda ya shigo da su suka buɗe suka fara cin ayaba da abarba. Ci suke yi suna hira cikin kwanciyar hankali yayin da suka bar Naja'atu baiwar Allah ita da ɗiyanta a can cikin ɗakin su, ko su tsakuro kaɗan su kai mata, amma babu wanda ya tuna da ita a cikin su. Bayan sati ɗaya, a lokacin har Naja'atu ta fara sana'ar sai da kayan miya iri-iri daban-daban. Da kaɗan da kaɗan ta dinga tara ribar kuɗin Halisa tana tarawa har kuɗin suka kai 50,000 da kanta ta je gidan Halisa ta bata kuɗin tare da yi mata godiya sosai. Halisa ta nuna mata babu komai, ai yi wa kai ne. Naja'atu ta dawo gida ta ci gaba da gudanar da sana'ar ta cikin nutsuwa. Ya Bashir bai fahimci ta fara sana'a ba sai daga baya, ko shi ranar da ya fahimta tana sai da kayan miya shine wata rana ya dawo daga school a gajiye ya tarar da tana dahuwar macaroni, ya ji ta ji kifi a cikinta. Ƙamshin girkinta ne ya bugi hancinsa. Lumshe idanunsa yayi tare da haɗiye miyau miyan kwaɗayi maƙut a maƙoshinsa. Kallon abincin yayi a zuciyarsa. Zuciyar ta biye ta biye. Ƙarasowa wurinta yayi ya ce, "Naja'atu, girki kike yi? Waye ya baki kuɗin kayan cefane?" Kallonsa ta yi fuskarta babu annuri ta ce, "Allah ne ya bani." Matsowa yayi kusa gare ta ya ce, "Ban gane Allah ne ya baki ba. A ina kika samu kuɗin yin girki? Ko kin fara karuwanci ne ban sani ba?" Kalmar karuwanci da ya jefe ta da shi ya soki zuciyarta, ya soki zuciyarta. Ɓacin rai da tsananin damuwa ne ya shimfiɗu a fuskarta, idanunta suka yi jazur akan baƙin cikin baƙin ciki. Juyawar da kanta ta yi ta ce, "Gaskiya na gaji da irin abubuwan da kake yi min a cikin gidan nan, a cikin gidanka. Ni kenan kullum sai ka jefe ni da mummunar kalma sannan a hankalinka yake kwanciya. Irin wannan ɗabi'ar da kake yi baya da kyau ko kaɗan. Idan kin gaji da halina mana ki tattara kayanki ki bar min gidana. Ai na sha gaya miki ba ƙaunar ki nake yi ba. To uban waye?"
Ya ce ki zauna dole, sai ki zauna dole a cikin gidan nan, haka dai ka faɗa. Na faɗa miki tun da aurenki ban gane, tun da na aure ki ban ganewa komai ba sai hasara da baƙin ciki. Kuma kada in sake ganin kin girka abinci cikin gidana, tunda ba gidan karuwai ba ne ba. Ta ya ban san inda kika samu kuɗi ba za ki saka min girkin abincin haramun a cikin gidana? Hawaye masu zafi suka wanke mata fuskarta saboda ta ji zafin ƙazafin da ya Bashir ya mata har cikin zuciyarta. Kallon tsana ta yi masa ta ce, Allah Ubangiji ya yi min tsari daga ƙaidinka, ya kare ni daga faɗawa cikin tarkon mugun bakinka. Tabbas ka nuna min baka ƙaunata a duniya. Ba komai ba ne, ba komai ba komai, rayuwa ce, da sannu komai zai zama tarihi. Ya Bashir ya hasala ya kalli tukunyar da